Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy. A wannan bidiyon za mu duba data validation ne, yaya ake validating na data. Data validation yana daga cikin features na Excel wadda ya kamata duk wanda zai koyi Excel daga farko ya fara sanin shi. Dalili kuwa shi ne, ba za ka iya aiki ko kuma in ce ba za ka taɓa aiki akan data ba har sai ka tabbatar da lafiya da inganci na wannan data ɗin. So shi ne ma'anar data validation. Misali a ce data ne aka kawo maka shi, ga shi nan da yawa, aka ce ana so ka yi making analysis a kai. Abin da ake so ka yi shi ne ana so ka yi predicting ne, ana so ka yi wani hangen nesa ne akan datan. Misali a ce kasuwa ne ake so ka yi hangen nesa a kai, me zai iya faruwa da kasuwan nan da shekara 2? Wasu customers ne za su daina sayan kaya daga wannan kasuwan? Ya yanayin riban kasuwan zai samu? Me farashin kowane abu ƙwalli ɗaya na kasuwan, na abin da ake sayarwa a wannan kasuwan zai kai nan da shekara 2? Misali a ce yanzu idan misali a ce kaman bari in yi misali da Indomie. Idan yanzu kowane ƙwalli ɗaya ana sayar da shi ₦200 ne, to nan da shekara 2 kuma kuɗin kowane guda ɗaya zai kai nawa? Wannan forecasting, future prediction za ka yi a kai. To idan datan da aka baka tun a farko datan akwai matsala a kansa, maybe wasu nambobin ba daidai aka shigar da su ba, an samu hargitsi da yamutsi a cikin datan ka, to ko ka yi hangen nesan ka zai zama hangen nesan ka ko kusa baka hango ba balle a yi maganar nesa, saboda datan bai da kyau. So data validation yana da akwai features da yawa akan data validation. A hankali a wannan course za mu ke taɓa shi yadda yake har mu zo mu yi abubuwa most important na cikinsa, mu kalla ya yake, ya ake validating data, a tabbatar da ingancin data. Da farko za mu fara ganin wasu ƙananun features ne kafin mu zo mu fara su taɓa remove duplicate da sauransu dai haka. So bari mu fara. So abu na farko da za mu fara yi a nan shi ne za mu ba da aikinmu heading. Heading ɗinmu na farko a nan za mu iya ce wannan ya zama names. Wannan kuma za mu iya sa shi ya zama age. Wannan za mu iya sa shi ya zama date of birth, date of birth, DOB haka. Wannan kuma za mu iya sa shi ya zama region. To, idan na zo wajen names ɗin nan, kamar yadda kuka gani, wannan wani sheet ne haka, kamar wani workbook ne wadda aka yi arranging ɗin shi haka. Misali bari mu yi highlighting, idan ka zo ka yi clicking a na farko, kawai abunka ko yana nan ne in ka ɗauke shi ka yi clicking ɗin shi a nan a A1 ɗin nan, sai ka danna right click, hannunka na kai right click ɗin, sai ka ɗan shafa mouse ɗinka gefe, ka yi highlighting wannan. Za mu iya masa color haka. So yellow nan bai bada ma'ana ba, bari mu nemo wani color mai ɗan kyau. Wannan za mu iya canza masa color mu mai da shi ko ja ko wani color dai haka wadda muke so. Misali in mai da shi ja, zan iya mai da wannan tsakiya haka, zan iya yin sa bold ya yi baƙi sosai, zan iya canza wa rubutun style ma ya koma wani Arial ɗin nan, ko kuma bari mu yi amfani da Consolas. Yawwa, so za mu iya still mu ɗan ƙara masa girma haka ya koma ko wani haka. So misali a ce wannan, mu ɗauka ce wannan wani format ne kawai kai na form. A nan ƙasan ku kalla yadda na tafi wajen 11 ɗin nan, a ƙasan 11 ga sheet nan an sa sheet 1. In kai clicking sau biyu a kansa, kana danna sheet 1 ɗin sau biyu zai baka dama ka yi editing, sai ka sa masa suna. Misali za mu iya kiransa workbook, sai mu ɗan sa underscore sai mu sa A. So sunan sheet ɗinmu kenan workbook A. A nan ma za a iya samun wani in ka danna plus nan, gashi nan kana danna plus yana ƙara kai ka wani sabon sheet ne. So a nan bari na koma kan sheet ɗinmu na farko dai tukunna. Idan sheet ɗinka suna da yawa a ƙasan nan za ka iya yi musu kala. Misali a ce wannan workbook ɗinmu na farkon nan sai mu masa kala haka. In ka zo kan shi kawai, kana zuwa kan shi ga mouse ɗinka a nan misali yana free. In ka zo ka yi clicking a kan shi haka sai ka yi left click. Kana left click zai kawo maka wannan option ɗin. Idan kana tafiya da kan na farko insert, banda insert, banda delete.
In kai delete ka goge ne, banda rename shine ka za ka iya rename shine mu canza suna. Misali, ba mun yi saving nashi da workbook A ba, in muna so mu canza mishi suna za mu iya sake canza mishi suna. Ga move or copy, ba muna so mu moving ɗin shi ba ne. So view cut, duk ba wannan ba ne, muna neman tab color ne. Sai mu zo ka danna tab color ɗin nan, gashi ya fitar maka da wasu kala a gefe, sai ka zaɓi kalan da za ka mishi. Yanzu idan ka mishi ja haka, lokacin da kake kansa jan zai ɗan fito ɗan kaɗan ne kamar yadda ya fito nan. Idan ka sauka kan shi ka koma wani na gaba, jan zai yi asalin yawa kai. So duk wanda baka kan shi kala zai yi yawa a kan shi, amma in ka wanda kake kansa kuma zai masa color zai zama very less haka. So yanzu wannan na biyun shi ma za ka iya left click a kai, ka zo shi ma ka masa color, musamman in aikin kan suna da yawa. In suna da yawa, idan ka zo kai wannan misali wannan color ɗin haka, in ka zo kan na uku kaga shi ma yayi kala sosai. So wannan ana amfani da shi ne wajen in sheet ɗin suna da yawa, kamar in kana aikin asibiti ko wani shigar da sunayen marasa lafiya da waye na different different ciwuka. Misali a ce workbook ɗin farko masu malaria ne zalla za a sa sunansu a nan. Workbook na biyu kuma ana so masu typhoid ne. So different ciwo za ka iya workbook na farko kai saving nashi da malaria, workbook na biyu. So it depends on dai wani irin aiki ne kake yi da Excel ɗin. So kamar yadda na faɗa, data validation yana taimakawa ne sosai wajen ganin cewa data an shigar da su yadda ya dace ba tare da matsala ba a farkon bidiyo. Amma dama a nan ne ya kamata in yi bayani sosai akan data validation. Sometimes idan ka ba mutum data ka ce shigar da sunaye, misali a ce sunan wannan, let's say sunan shi Muhammad ne, sunan shi Muhammad Ɗahiru Isa, misali sunan shi haka. Kun ga wannan sunan yana da ɗan tsayi kaɗan ai. So wannan sunan yana da ɗan tsayi, amma normally sunan mutum zai iya zama haka, zai iya zama Muhammad Ɗahiru Isa ko ya zama Muhammad Abdulrahman Abdulrazak. So sunan zai iya zama guda uku kuma dogaye dogayen suna. So sunan mutum dama ya kamata a ce ya ɗan yi tsayi. Suna ba zai taɓa zuwa ya zama wani abu guda uku haka ba. Misali kawai a ce wani MUA haka ko wani abu dai guda uku dai, sunan mutum da ya zama kwalli uku. To ko Isa ne ma ai akwai H a ƙarshe. So kun ga shi ma ya zama guda huɗu balle. So therefore ko kuma to akan samu dai wasu ɗan fici-ficin suna wanda ba complete suna ba ne, wanda short form ne na suna kamar su Ali haka da sauransu. To idan kana so ka yi data validation a nan wajen shine, data validation shine ka ba wa nan wajen wani rules guda ɗaya wadda kwamfuta bare bari mai amfani da wannan datan ya shigar da wani abu ba har sai ya zama cewa abun da za a shigar ɗin abu ne wanda yake cikin wannan rule ɗin da aka ba shi ya aiki a kai. Abun da nake nufi a duk wannan dogon maganar da na yi shine, yanzu a nan wajen idan kana so ka ƙara yawan wajen sunan nan, sunan nan yayi kaɗan wannan column ɗin. Idan ka zo sama wajen A, gashi yayi wani baƙin arrow, in ka matsa gefe kaɗan, kana matsawa ka motsa arrow, mouse naka ya ɗan zo, yana zuwa daidai nan, za ka kalli arrow yayi wani baƙi yayi kamar yadda yanzu yayi, sai ka danna right click, sai ka shafa shi gefe haka, ka ƙara girman abun. Kun gani ina ƙara girman abun. Za ka iya dawo da shi kalan yadda dai kake so yi. Yanzu misali in haka nake so, kun ga na ƙara girman sa. In ina so ma yafi haka ne zan iya sake riƙewa, ka matsa right click, hannunka na kai, kana shafa wannan, ka ƙara buɗe girman abun. A nan muke so suna ya zama. So suna mu ce wa kwamfuta misali muna so wannan datan, ka ɗauka ce wannan datan za ka bayar ne wadda bai iya Excel ba ya shigar maka da abun. So idan wanda bai iya Excel ba ne zai shigar maka da wa'innan datan, akwai yiwuwan yana cikin rubutu ya yi kuskure misali, ko wanda ya iya Excel ɗin ne ma zai iya yin ya sa sunan ya yi tsayi ya yawa ya fi yadda ake so a sa. Ko kuma na wajen shekaru misali a ce mutum ne wadda aka ba shi dama ba wai ya san kan kwamfuta sosai ba, sai ake so ya shigar da wa'innan datas ɗin. So ana so ya shigar da datan shi kuma sai ya zama cewa yana sauri, Allah Allah yake ya gama aikin. Wajen shekarun nan maimakon shigar da age, misali zai shigar da shekaran yaron 10 ne mai malaria, da ya danna 1, maimakon ya danna 0 haka sai ya mistake sai ya danna O. Yana danna kwamfuta zai gwada masa a'a ban yadda ba. So amfanin ɗaya daga cikin amfanin data validation kenan. Yana sa ya zama datan yadda ake so a shigar da shi haka aka shigar da shi. In ka takura masa ba zai maka abin da kake so ba, zai gwada maka ba zai yi ba ne kawai. Bari mu kalla to ya ake validating data. A nan suna idan muka zo muka yi clicking a nan sai mu yi highlighting iya ina ne sunayen mutum nawa ne. Misali a ce idan sunayen mutum 40 ne, kun ga na highlighting har zuwa kan 40. Idan ka highlighting sai ka zo sama, ba home ɗinka ba, ba kuma insert ba, ba page layout ba, ba formulas ba, data za ka shigo. Kana shiga datan ka sai ka tura arrow ka, gashi nan arrow ina shifting nashi. A nan kun ga ya gwada min data validation. Yanzu haka ina kan data validation ne a saman D kenan, kusan saman D. Daga kan D in ka ɗan yi sama kaɗan za ka kalla data validation a nan. Ni a nawa kenan tun da na yi zooming ɗin abu ne ya matso kusa don ku kalla da kyau. Idan ka danna data validation haka zai gwada maka data validation ne na farko tukunna, cycle invalid data. To na farko za mu yi aiki da data validation. In ka danna sai ya gwada maka Yanzu a nan kun ga me ya rubuta a farko? Ya rubuta mana allow. Allow, a cikin allow ɗin sai aka sa any value. Yana gwada wai kwamfuta zai bari a sa kowane irin value a nan wajen. A nan wajen names ɗin za ka iya rubuta number, za ka iya rubuta date, za ka iya rubuta komi ma. Misali yanzu bari in cire wannan abun gwada muku abin da suke nufi. Idan na zo nan na danna, misali a ce sunan wannan sai na sa, let's say Musa Isa haka. A sunan wannan kuma sai na sa Musa 888. Kun ga nan number ne, ko kuma nan sai na sa 123, wani number haka. A nan misali sai na zo shi kuma na sa date, sai na sa 12, let's say November, let's say 2000 haka. Kun ga date na sa a nan. So idan ka rubuta, kun ga ya karɓa jeran ABCD suka haɗa suna, ya karɓa ABCD da number, ya karɓa zallan number, kuma ya karɓa date. So idan kana so ya zama nan wajen zallan suna zai karɓa, duk abin da mutum ya yi kasadar rubutawa, kwamfuta ya ƙi yadda da abin da aka yi. So a nan sai ka zo ka yi clicking akan na farko, sai ka danna right click. Idan ka danna right click a nan wajen, so in ka danna right click sai ka ɗan shafa mouse ɗinka haka. Kana shafa mouse ɗinka ƙasa kenan, za ka yi scrolling har iya inda kake so abu datan ka yake. Misali kamar yadda na faɗa data, misali in 40 ɗin farko ya isa, sai ka zo sai ka shiga a still datan mu, muka taɓa data validation haka, sai muka shiga data validation na farko kenan. Ba any value ba ne, sai ka ɗan danna alamun nan wajen, yana gwada maka in ka danna za ka samu options da yawa. Wannan kamar arrow da ya kalli ƙasa a jikin any value ɗinka a can gefe ya ɗan yi blue. In kai clicking ɗin shi haka, ya kawo min any value whole number. Whole number shine number da bai da point. Idan ina so computer ya yarda ya bani dama in sa number wanda bai da point, zallan number, za mu zo kan wannan hankali. Bari mu duba me muke nema. Muna neman text length ne. Text length shine tsayin rubutunmu. Idan kai clicking a nan text length ɗinka zai gwada mana minimum, me mafi ƙarancin harafin da suke haɗa sunan mutum. To a dai sunan Hausa dai mafi ƙaranci shine harafi guda uku, kamar su Ali, suna irin ko kuma Isa, wani ƙwalli uku, shi ma ana sa H amma wasu sukan sa babu H. So sai ka sa minimum. Minimum ɗinka shine ɗan mafi ƙaranci suna guda uku ne a nan. Mafi ƙaranci suna uku muke so a nan. Maximum kuma shine wani suna ne yafi yawan spelling. Zaka iya sa misali a ce mafi yawanci kuma kada fi suna guda harafi guda 20. So a nan idan ka zo ka danna OK haka, kana danna OK, shikenan kwamfuta ya karɓa dokan a nan. Yanzu idan ka zo nan max, in ka sa Ali haka, kwamfuta ya karɓa. Amma yanzu da ɗan gwada sa AL kawai, kun ga ya ƙi yadda, sai yake gwada wai this value doesn't match the data validation restriction defined for this cell. Wai wannan abun da na san bai dace da dokan da muka bayar na data validation a nan area ba. So in ka danna retry, yana jira ka sake. Idan ka sake gwada SO haka, misali a ce SO zalla, ya sake gwada. So haka zai ta maka taurin kai in kana wannan aikin. So zai bari dai sai ka sa datan da ya fi dacewa ne, ba zai bari a yi abin da aka dama ba. Data validation kenan, amfanin sa na farko. Kuma duk inda ka sa cikin inda na highlighting, yanzu ko nan ka zo kai wannan abun ba zai yadda ba. Nan ma ba zai yadda ba saboda shi ma nan yana daga cikin inda na highlighting. Za ka iya yin wannan abun ne kawai inda ban yi highlighting ba. So wannan kenan. Idan ka zo nan age ɗin, misali yanzu bari mu haɗa sunayen wasu, misali bari mu sa nan, let's say mu sa Aliyu Abubakar, nan bari mu sa, let's say, Shehu Usman, nan bari mu sa Abba Sani. Misali a ce wa'innan sunayen just kawai ina creating wasu random suna ne. Yusuf Shehu. Just kawai a nan yanzu haka. Idan kai creating wasu random suna haka a nan wajen, idan ka zo nan wajen age ɗin kuma, age shekaru, a nan layin shekaru, shekaru number ne wanda ake shigar da su wanda they are just numbers. Misali kamar a ce shekarar mutum 11, shekara baya zuwa da ɗigo. Idan kuna bibiyan class ɗinmu na programming, na yi bayani akan wannan. Yana cikin playlist ɗinmu na wannan channel ɗin. Ina ji shine kamar bidiyo mu na biyu wanda muke magana akan data type. So shekaru bai cika zuwa da a ce shekaransa 15.5 ba ne, sai dai a wasu instances yakan zo a haka, amma normally ya fiye zuwa a zallan integer ne kawai, number ne mara point. So shi ma idan muna so kar mutum ya kuskure misali, kuma kar ya zama idan ka danna 10 haka kwamfuta zai karɓa, amma in ka sa 10 point wani abu haka kwamfuta ba zai karɓa ba saboda shekara ba zai zo haka ba. Ko kuma misali a ce kana kuskure za ka danna 10, ka danna 1 sai ka danna O, kwamfuta nan ma ya ƙi wannan. Shi ma da mu yi validating ne, sai mu zo mu yi highlighting daga kan nan. Shi ma idan ka zo ka danna nan ka yi click a kai, sai ka danna right click haka, sai ka ɗan shafa shi ma ka ja shi har zuwa 40 kamar yadda muka yi wancan. So idan muka tura shi zuwa 40 a nan wajen haka, so idan ka zo sama wajen data validation gashi nan, ka yi clicking ɗin wannan alamun drop down list ɗinsa, kana danna data validation Sai ka zo ka zaɓa wani kalan abu ne muke so. In ka danna any allow ɗin nan, a cikin allow ga any value, shi ma ga alaman drop down list. Ma'ana in ka danna zai gwada maka options da yawa na zaɓa. In ka danna haka, a cikin option ɗinmu na zaɓa, sai mu zaɓi whole number. Whole number shine number da bai da point. Amma whole number number ne wanda ya kama daga kan zero ya tafi har kan kuma positive numbers ne whole numbers. So by the way, anan zai iya zama whole number zai iya ɗaukan har number mai negative ma, har negative number ma, tunda babu option ɗin integer. So anan idan ka zo kai clicking na whole numbers ɗinka anan, idan kai clicking na whole number ne, anan zai karɓa whole number. Number ne wadda bai da point, kuma number zalla zai karɓa. Minimum, me mafi ƙarancin number da muke so ya zama nan wajen? To mafi ƙarancin number, mu ɗauka ce abu ne na data ne ake shigarwa na rigakafi, kuma dama yara ne daga kan 'yan shekara 3 zuwa 'yan shekara 10 za a musu rigakafin misali. So 'yan shekara 3 mafi ƙaranci shine ba za a yi wa yaro ƙasa da shekara 3 rigakafi ba. So ɗan ƙaramin yaron da za a masa rigakafi shekara 3 ne. Mafi girma maximum ɗinmu kuma shekara 10 ne. So kar ya wuce shekara 10, ko kuma bari mu sa shekara 11. In ya wuce shekara 11, ban da shi a cikin wannan rigakafin da za a yi. Sai idan ka zo ka danna OK a nan, yanzu a nan mun danna, in ka danna misali a ce in ka danna let's say 20 a nan, kwamfuta ba zai yadda ba, saboda 20 ya fi ƙarfin abin da muka faɗa. Wannan ya riƙa ba za masa rigakafi ba. So idan ka zo ka koma haka, ka zo ka misali a ce ka sa 3 a nan, kun ga kwamfuta ya karɓa 3. Idan ka sa 10 a nan, kwamfuta ya karɓa 10. In ka zo ka sa 8 a nan, kwamfuta ya yarda da 8 ma. Idan ka zo ka sa let's say haka, kun ga kwamfuta bai yarda ba, saboda ba 10 ka rubuta ba yanzu, 1 da 0 ka sa, 1 da O ka sa. 1 number ne, O kuma alphabet ne, kwamfuta ya ce banda irin wannan a cikin nan. So idan ka zo misali kai kuskure rubuta suna ka sa wani H wani abu, shi ma ba zai yarda ba. Iya abun nan yankin zai yarda da shi shine zallan number. Kuma number ma akwai iyaka, kar ya wuce inda aka sa ya wuce. Misali wannan abun zai taimake ka sosai idan kana irin aikin result na makaranta. Score ɗin yaro, mutum ba zai taɓa cin makin ya fi 100 ba. Ba zai taɓa cin makin ya fi 100 ba. Amma zai iya cin zero. Akwai yiwuwan ka ci zero, a ce an yi test, first test zero, second test zero, exam ma zero. Akwai yiwuwan haka ya faru. So minimum ɗinka sai ya zama zero. In mutum ya sa minus one, minus one ƙasa da zero ne, kwamfuta ba zai yarda da shi ba. Maximum ɗinka kuma sai ka sa 100. Idan makin ɗin yaron ya fi 100, kwamfuta ba zai karɓa ba. Zai iya taimaka maka a nan a hanyoyi da yawa dai. Misali ko kuma test ne aka yi test over 30. Kun ga over 30 ba za a ce ka ci 31 over 30 ba. So sai ka sa data validation, makin ɗin ya zama minimum ɗinka zero, maximum ɗinka kuma 30, kar kuma ya fi 30. Ya zama tsakanin zero zuwa 30. Idan mutum ya kuskure ko hannunsa yana saurin typing ya danna wani abu, kwamfuta zai tsayar da shi sai ya gyara wannan wajen. So data validation yana da matuƙar amfani a Microsoft Excel, kuma abu ne wanda mutum wanda ya fara koyon ta ya kamata ya fara gane su. Saboda zai aiki da irin shi. Misali ko aiki ne, kai ne mai gida aikin, za ka bayar ne wasu yaranka su shigar da data ɗin. So ta yadda kar su yi ko oho da data, data yana da matuƙar daraja. In kai wasa da data, za ka yi wasa da babban information. Kuma misali a ce idan yanzu kamar a cikin wannan course ɗinmu, in muka yi nisa sosai, za mu zo level ɗin da za ku kalla yadda ake forecasting na kasuwa na business da Excel. So idan aka shigar da datan da ba daidai ba ne, to duk hangen nesan mu da mu ɗaura shi akan ba daidai ba, kuma za a samu matsala. So date of birth kuma muna so ya zama date ne kawai. Misali wannan yaron shekaransa 6 ne. So shekara 6 baya daga yanzu shekara nawa kenan? Ya zama 2017 kenan ko? 2017. So misali a ce wannan 1st January ne. Let's say wannan 1st January ne. So let's say, ko kuma let's say mu creating wani date kawai dai wanda ya rhyming da 2020, 2017. So idan ka danna haka, so wannan date ne. A nan idan date nan wani ya zo yana sauri misali, zai iya danna maimakon garin ya sa 4, sai ya je ya sa wani A a tsakankani, date sai ya shigo da A. Kun ga computer nan ya yarda da wannan. Saboda ban yi validating datan ba, amma bari in yi validating yanzu. Sai mu kalla. Idan ka danna haka, sai ka danna right click, sai ka ɗan shafa shi haka kana mouse ɗinka kenan. In kuma kana amfani da mouse na desktop computer ne, sai ka dragging nashi, dragging ne, ko kuma ka yi scrolling wannan tayan saman kana ɗan waina shi. So kana scrolling kenan, hannunka na riƙe akan right click. Idan ka zo har kan inda kake so 40 shi ma misali, za ka iya yafi haka kawai, wannan dai for the sake of example ne. Idan muka danna alamar drop down list ɗin muka shiga data validation, a na farko a nan wajen allow ɗin nan ba any value zan shiga ba, sai yanzu in shiga date. Sai in danna date. Shi ma date ɗin zan iya sa wani, zan iya sa daga ina ne zuwa ina. Zan iya sa daga ina zuwa ina a date. Kar mutum ya je ya sa wani date can can baya, ya sa misali a ce 1997. 1997 ba zai shiga wannan aikin ba. Tunda mun ce dama a farko na ce yaran 'yan shekara mafi ƙaranci shekara 3 Mai yawa kuma shekara nawa? Shekara 11. So a nan start shi ne mafi ƙaranci yaro ɗan shekara 3 mafi ƙaranci shi ne daga yanzu, shi ne wanda aka haife shi a 2020, 2020. So 2020 shi ne start ɗinmu. No, ba haka ya kamata ya zama ba. Wannan end ɗin na ƙarshen nan shi ya kamata ya zama 2023. End inda ƙarshe kenan, date of birth, sorry, 2017. So 2017 shi ya kamata ya zama end ɗinmu, date ɗinmu na ƙarshe kenan. Ya zama in mutum ya zo, saboda idan aka haife ka a 2018 baka kai shekara, oh my God, no, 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 ba haka ya kamata ya zama ba. Bari mu tsaya mu natsu mu fahimci yadda ya kamata lissafin ya zama. Mafi ƙarancin wanda za a masa rigakafin nan ɗan shekara 3 ne. Yanzu kuma muna 2023 ne. So 2023 idan ka cire uku ya zama 2020 ne. So date ɗinmu 2020 ya zama cewa daga 2020 zuwa yanzu, daga 2020 zuwa yanzu shine za a samu ɗan shekara 3. In aka haife ka 2021 baka kai shekara 3 ba, therefore baka cikin rigakafin mu. So mafi ƙaranci end ɗinmu shine ka zama ɗan 2020. Start ɗinmu kuma shine daga ina zai fara? So sai mu duba daga 2023 ina ne mafi ƙarancin shekarun da za a samu ɗan shekara 11. So kaga idan ka ce 2023 ka ce minus 11, kamar ka ce 23 minus 11 ne, zai baka 12 ne. So nan kuma 2012 ne, 2012 ne. So haka ya kamata ya zama. So shikenan, yanzu a nan idan ka zo ka sa misali a ce 1-1, 1-1-1, bari in gwada yin kuskuren. Misali 2011 ko kuma 2012 haka. An samu matsala saboda na sa Q a ciki. Bai kamata in sa Q ba. So bari in gwada 1-1-20 2012. 2012 is not valid shi ma. 1-1-2013. 2013 is not valid. So data validation ɗinmu yana gwada mana cewa ba haka ba ne. We need to do something. We need to check our data validation wajen sa wannan information ɗin yayi daidai a nan. So maybe bari in yi highlighting na ƙaramin range a nan, mu duba data validation ɗinmu again. So a nan a data validation ɗinmu na wajen starting point na date ɗinmu nan. Oh, me na sa 1905? No, ba 1905 ba ne. So data validation ɗinmu of my this date should just be 1st January 2012, and then this one should be the same, 1st January 2020 shi kuma kamar yadda ɗazu na faɗa. Apply settings, then I can say okay. So a nan yanzu let's see, 1-1-20 2012. Kun ga ya karɓa wannan yanzu. Ɗazun ban yi applying ba ne, so computer sai ya canza wayannan value ɗin. Idan na zo na ce 1-1-2020, kun ga shi ma ya karɓa. To bari mu gwada sa sama da 2020. Misali a ce 2021. Kun ga wanda aka haife shi a 2021 bai kai shekara 3 ba. So 1-1-2021. So kun ga computer yanzu a nan ya ƙi yadda. So dama haka muke tsammanin ɗazu mu kalla. So ban danna apply ba ne. Kun ga na yi check box, na yi checking na wani box ɗin apply tukuna na danna OK. So idan bari mu gwada kuma baya da 2012, misali a ce 1-1 dash, let's say 2011. So kun ga ya ƙi ya karɓa. So lissafin yanzu ya fito daidai. Dama abin da muke expecting kenan. So in kai ba daidai ba zai ta gwada maka wannan message ɗin. Bari mu kalla me yake gwada mana. Kun ga yanzu ya gwada mana wai this value doesn't match the data validation restriction defined for this cell. To yanzu idan wannan turancin ina so ya zama, misali a ce mu ɗauka wanda zai taya mu shigar da datan nan bai iya turanci ba. Mu ɗauka a ce kuma abun gashi da turanci yake gwada, to ta yaya abun zai ke gwada masa da yaren da ya kamata ya gane? Akwai hanyar da za ka yi haka. So saboda su ma wanda suka yi kwamfutan sun san ba kowa ba ne zai yi yaren da kwamfutan aka yi mata take ji.
So therefore sai suka ba da options ɗin za ka iya ƙara mata wasu abubuwa. Yanzu misali a nan, "This value doesn't match the data validation restriction defined for this cell." A nan abin da ya kamata mu yi shine sai in fita a nan. Kawai iya abin da zan yi shine highlighting ɗin nan cells ɗin zan yi kamar yadda na saba highlighting, na faɗa muku yadda ake highlighting na cell. Idan ka zo sai ka shiga data validation ɗinka again. Idan ka shiga data validation naka, a nan ku kalla saman nan, wannan error alert ɗin nan, ga setting nan a farko daga inda suka sa data validation a can saman layinka inda arrow ne yanzu yake gwadawa. A ƙasa ga setting nan, ba setting ba to ba kuma input message ba. Error za ka shiga, error alert. Kana danna error alert ɗin nan sai ya gwada maka me title ɗin error alert ɗin. Bari mu sa title ɗin error alert ɗinmu shine, misali bari mu rubuta kuskure. Kuskure. Sai mu sa wannan alamar motsin rai ɗin. So a cikin nan error message kuma shine sai mu sa wannan datan da ka shigar a nan bai dace da wajen ba. So misali sai mu sa haka, sai ka danna OK a nan. Shikenan. Yanzu idan ka zo ka yi kuskure, kwamfuta abin da ka faɗan nan shi zai faɗa wa mutum. So kaga ko wanda bai san bai wannan ba ne bai da problem da wannan. Idan ka sa 1-1-2000 and let's say 11. Kun ga me gwada? A sama kun ga me gwada? A saman nan ya gwada kuskure, shine title ɗin kenan. Sai sa wannan datan da ka shigar a nan bai dace ba, bai dace da wajen ba. So kaga wannan ka san me aka rubuta yanzu, sai ka gyara kuskurenka. So computer yana karɓan wannan data validation kenan a nan. So age ɗin nan za ka iya shigar da wasu random numbers haka. Za ka iya shigarwa wannan just for the sake of learning dai. Nan gaba za mu na kawo, zai zama datan zai na, in muka buɗe cikin Excel ɗin zai zama datan zai fito ne. Kawai data ne wanda akwai shi, da shi za mu yi aiki, wanda ba sai mun zo muna haɗa data nan ba kar ya ta take mana long time. So a nan region kuma, region shine ta ina mutum yake. A mutum yana north east ne, arewa maso gabar ne, ko kuma North West ne, ko arewa maso yamma, ko South West ne, ko ina ne, wani region yake dai. So idan da ka yi region a nan wajen, akwai hanyoyi da yawa tun da region ɗin, misali a ce mu ɗauka ce region ɗin kawai guda huɗu ne, north ne, south, east da west. Wayannan region guda huɗun kowane mutum sai ya zama ko ɗaya ka fito daga ɗaya daga cikinsu, ko ka fito daga gabar ne, ko ka fito daga yamma, ko daga kudu ko arewa misali. To maimakon ka ta maimaitawa, nan ka sa east, nan ka sa west, can ka sa north, haka ka yi ta yin haka haka kana gyaggyarawa. To akwai hikiman da za mu yi amfani da shi. So akwai hikiman da za mu yi amfani yanzu. Bari in goge wayannan, in yi left click a nan, in zo in shiga clear content, na goge su duka kenan. So a nan kawai abin da ya kamata mu yi shine sai mu zo sai mu yi highlighting nan wajen. Idan muka yi highlighting nan wajen haka, iya inda nake so mu ɗauka ce iya nan haka. Idan na zo sai in shiga data validation ɗina, sai in shiga na farko data validation. A ciki sai in dawo ba error alert ba, sai in dawo settings ɗina. A wajen allow ɗin nan sai mu shiga mu nema ina list yake. Ga list nan, wannan shine list, sai in danna list. So list ɗin a nan, meye list ɗin ya kamata ya zama? So list ɗin ina so ya zama ko mutum daga north yake, arewa kenan, sai ka rubuta north haka, sai ka sa comma. A Excel ana comma yana aiki a Excel sosai da sosai. In muka yi nisa course nan za ku kalli yadda ake amfani da comma wajen yin wasu abubuwa mai yawa. So in ka sa north ka yi comma, sai ka sa south, sai ka yi comma, sai ka sa east, sai ka yi comma, sai ka sa west. Shikenan. A nan sai mu zo mu danna OK. So idan muka danna OK a nan, ku kalla alama. Kuna kallon nan ga wani alaman drop down. Gashi nan ya ɗan gwada wani arrow ɗan ƙararrami ya kalli ƙasa. Alaman kana danna zai fitar maka da option, sai ka zaɓa. Wannan yaron yana wani yanki ne? In yana north ne sai ka danna ka yi clicking. So idan kuma wannan yaron shi kuma a ina yake, shi ma ga nasa nan, sai ka yi clicking a ina yake. Wannan shi a east yake. Wannan yaron shi yana ta west ne. A Osun aka je aka masa rigakafi. So wannan idan ka danna shi kuma yana south ne. So kowa dai da ina location ɗinsa yake. So kaga wannan list kenan. A cikin data validation nan za mu yi magana sosai akan data validation. So wannan dai kusan shine maganar mu na farko akan data validation. Next video mu a Excel, ba a programming ba, a na Excel zai zama shi ma still ɗan ƙarin bayani ne akan data validation ɗinmu, ta yaya ake tabbatar da lafiyan data, saboda sai ka tabbatar da lafiyan data kafin ka hau aiki akan data. Ba za mu ɗauko data kawai mu fara making analysis akai ba bayan datan akwai kokonto a cikinsa ba. So sai mu kalla yaya to ake shigar da data, ya ake tabbatar da lafiyan data, A Excel sosai tukunna sai mu fara making. Za mu yi aiki sosai da functions a cikin wannan course. Za ku kalli yadda ake aiki da different functions na Excel, musamman wajen yin abubuwa da yawa. Wannan bidiyon za mu kira sa ƙarshe a nan. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like button. Ku yi sharing wannan bidiyon wa abokanayenku wanda kuka san su ma za su so su kalli abin da yake cikin bidiyon nan. Sannan ku danna mana subscribe button, kuma ku danna alaman ƙararrawa ta yadda in muka ɗaura bidiyo ku ne na farko da za ku fara kallo. Mun gode.